Da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa cikin sujada na yau. Bakinmu muna murna da zuwanku cikin sujadanmu, bari Allah ya sa muku albarka. Amin. New Dawn Baptist Church ta sashen Hausa tana da wahayi da manufar kamar haka. Kokari wajen bayyana Yesu shine hanyar ceto. Jawo ɓatattu zuwa garkin Ubangiji ta wurin kai bishara da koyaswa. Girmama shi ta wurin sujada da cike da Ruhu Mai Tsarki. Koyaswa tsantsa ta Littafi Mai Tsarki, yantarsuwa da kubtarwa. Yau Allah ya albarkace mu da babban bako wanda zai kawo mana abincin ruhaniya, Pastor Musa Amos Kaigama, memba ce ta Nigerian Baptist Convention da ya kammala karatunsa a Nigerian Baptist Theological Seminary. Allah ya albarkace shi da mata ɗaya da yara, yana shugabancin ikkilisiyar New Dawn Baptist Church na Mayegun da ke Jakande, Lekki, Lagos. Barka da zuwa sa. Yau da yamma muna da zumuncin angoyi da ƙarfe 5 daidai. Za mu ci gaba da koyaswa akan mutane da ba a girmama ba a cikin Littafi Mai Tsarki. Kan magana na yau, barayar Na'aman. Wurin karatu littafin Sarakuna ta biyu Sura 5 aya 1 zuwa 14. Ana kira mu fito da wuri sai mu gayyaci kowa da kowa. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa, muna da sujadar tsakiyar mako da ƙarfe 5 na yamma daidai. Lahadi mai zuwa ranar wakilci ta mata wato WMU ta sashen Hausa za su yi jadadawa da koyarwa ta musamman. Za su bi da mu cikin hidima, ana ƙarfafa mu shirya domin goya musu baya ta wurin addu'o'i da sauransu. Dukkan matasan ikkilisiya ana sanar da mu cewa idan Allah ya kai mu ranar 2 ga watan 2, matasa suna da koyarwa ta musamman mai take "Ka dage ka yi ƙarfin hali." Wurin karatu Joshua Sura 1 aya 9 za ta kasance bayan sujadar Turanci, bari Allah ya kai mu. Domin ƙara sani cikin Ubangiji, sai mu sami littattafin Sunday School, salon rayuwar almajiri da abincin ruhaniya. Sai a tuntuɓe Pastor Alamdu Daniel domin samu a sauwaƙe. Yanzu kuma ga ƙungiyoyin da ranakun hidimominsu kamar haka. Kada ka zama mai zuwa sujada ranar Lahadi kaɗai, don haka ƙofa na nan a buɗe idan kana so ka haɗa kai da waɗannan ƙungiyoyi. Bayan sujada a sami ɗaya daga cikinsu domin cikakkun bayani. Da haka muka zo ga ƙarshen sanarwarmu na yau. Domin sake kallon shirye-shiryenmu sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Don yin haka sai ku neme mu a NDBC VI Hausa, sai ku danna subscribe, like, share da comment. 2025 shekarar mu ce ta hidima ta samaniya. Furucinmu tana cewa, ni kwararren ɗan sako ne na Allah, halittacce cikin Kristi Yesu domin yin kyawawan ayyuka. Zan bautawa Allah da aminci da wasu kuma cikin alheri ta wurin amfani da baiwa da ya bani. Ni cika ne na manufofin samaniya. Bari mu idar da sujada lafiya.